لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا، ومقصدنا رضاه صبرنا واتقينا. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا، ومقصدنا رضاه.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai takardu guda uku da za a gabatar. Fefa ta farko tana maganan menene matsayin 'yan Shi'a game da Qur'ani da Sunna. Ta biyu, menene matsayin su dangane da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ta uku tana maganan menene matsayin 'yan Shi'a dangane da mu Ahlus Sunna da kuma shugabanninmu, jagororin addini kamar su Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal da sauransu. Na farko da za mu kira shi ne da zai magana game da matsayin 'yan Shi'a akan Alkur'ani da Sunna. Wanda ya kamata ya gabatar da wannan takarda shine Sheikh Sa'idu Aliyu Yahaya Mai Kwano daga Zamfara, wanda ɗazu mun faɗi cewa ya turo wakili. Wakilinsa shine Malam Usman Muhammad Sodangi Ra'is. Kuma ya rubuta takarda shi Malam Sa'id, wadda ita ce malam zai dogara a kanta wajen gabatarwa. Amma karam kalla, ba takarda za karanta mana ba, za ka ba mu a dunkule kamar yadda Malam Jabir ya cikin mintunan da ko ba su kai 10 ba ko kuma kada su wuce. Sannan mu kira mai takarda ta biyu. Bismillah.
الحمد لله الذي رفع السنة السنية من غير سابق وضع، وضيع الشيعة الشنيعة من غير سابق رفع، وجعل التسنن بالسنة غنما والتشيع للشيعة غما، وأعاذ السنة وأهلها من الكرب والبلاء، وابتلى الشيعة وأهلها ببشاعة جريمة كربلاء. والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي كانت أمته خير أمة أخرجت للناس، ورضي الله تعالى عن الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، لا يسبهم إلا من إلهه الهوى، وقرآنه القول المختلف، وإيمانه النفاق، وإحسانه الإساءة، وإسلامه الكفر. ورحم الله من تبعهم بإحسان واستغفر لهم والتمس لهم أحسن المعاذير، وكف عما شجر بينهم، وحمل ما كان من حروبهم وتأويلهم على الجميل الحسن. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan matsayi ne mai nauyi ƙwarai da gaske da malamina Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano ya turo ne in gabatar, amma zan yi bisa gurgure magana, kasance ina zagaye da malamai da kuma ɗaruruwan idanu suna kallona. A yi haƙuri da duk abin da za a ji. Zai magana ne game da matsayin 'yan Shi'a game da Ƙur'ani da Sunna. Me yasa wannan magana? Domin wani addini ba a taɓa shigo masu shi sai ta hanyar abin da sun kai imani da shi. Wani abin mamaki, ko dujjal bayyana bai cewa ni ne dujjal ɗin nan da an kace zan zo. Sai ya fara kira zuwa ga Allah, an ɗauki shi mutumin kirki, sannan ya rikide ce shi annabi ne, ana ce shi Allah. To bisa ga wannan, bai yiwa 'yan Shi'a su je su ce ga wani Ƙur'ani sabo, ko da sun faɗi ba su iya gabatar da shi. Ba su iya ce mana ga wani annabi sabo da a gare su, ko sun faɗi ba su iya gabatar da shi. Saboda sai dai a biyo ta hannun Ƙur'anin mu, ta hannun annabin mu, nan za a yi mana bandar ƙasa. Kuma wannan ita ce hanyar duk wani maƙaryaci da ke nufin sharri da wannan al'umma, ko zai ɓata isnadinta, ya jiho musibu a ciki, duk ɗaya kada a rabe tsakanin abin da a gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Hashi da Abdullahi bin Mubarak ke cewa al-isnadu indi min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Yace ni isnadi a wajena wani yanki ne na addini, domin da ba don isnadi ba, duk wanda ke so ya shaci faɗi sai ya shaci faɗi.
Amma da ka ce manzo Allah ya ce kaza, sai mu ce san bilana rijalik, faɗa muna, kawo muna isnadin, sai ka ji ayyuka takes. Yawan musulmi, matsayin 'yan Shi'a game da Qur'ani da sunna matsayi ne manufa ta yi a ce sunna ba gaskiya ba ce, Shi'a a gaskiya, domin sun ɓaci marawaita hadisanmu, suka ɓaci marawaita ƙira'o'in Ƙur'ani da muke da shi, wanda kuma san cewa ad-da'nu fi naqala da'nu fil manqul. Duk kai suka a cikin wanda ya zo da labari, to kai suka a cikin labarin. Tsakaninmu da manzo Allah alaihi salam akwai al-isnad. Isnadin nan idan ka taba shi kai suka a cikin waɗanda a ciki, to kana nufin ma abin da biyu ta hannun su kawo gare mu bai tabbas. Wannan shine mataki na farko. Shi nasa za mu ji duk maganganun suke faɗi game da Qur'ani nan cewa bai cika ba, ko an ƙara wani abu ko an rage, duka wannan ya koma ne zuwa ga tuhumar sahabbai da sun kai. A cikin Ashi'atu fi Abyati Shi'r nake cewa wa nasabu tahrifa lil Qur'ani wattahamu bi zaid wan nuqsani, suka jingina at-tahrif ga Alqur'ani bi girma. Wannan al'umma, sahabban manzo Allah alaihi salam mafi darajata, su ne mafi imani, mafi tsoron Allah, kuma su ne farko da suka ɗauki amanar Qur'ani. Idan su ne suka ci amana, suka sa abunan ƙari a cikin Alƙur'ani mai girma, kenan ina ganin kenan su ne a wajen 'yan Shi'a mahi shirin al'umma. Sannan suka ce an ƙara wani abu, an rage wani abu. Yanzu misali, littafin da kake riƙe da shi, an ka ce an ƙara wani abu, an rage wani abu, kuma shi an madogara ka a wajen addininka, a cikin ibadarka, a cikin komi naka. Ashe duk abin da ka ɗauko za ka yi hukunton ko shi ne aka ƙara. Sannan in ka zo kuma ka ce ai an ƙare, sai ka ce ah, anya kuma ba wai an cire wani abu ba. Daga cewa an ƙara wani abu, gobe da an ka ce maka kaza da kai da shi ƙarya ne cikin littafin, in kai musu ya ce daga ɓangaren ƙarin. Sannan kuma an ka ce maka ga wani abu da ba cikin Qur'ani, sai a ce wanda an ka rage. Saka da an ga maganganun guda biyu bala'i ya faru a cikin su. To yanzu misali idan an ƙara an rage cikin namu, to su a cikin nasu an ƙara an rage. Kenan ku ban namu ku je ga nasu. Tunda namu an ce bai da tabbas. Farkon abin da Allah ya fara korewa daga Alƙur'ani mai girma a cikin aya ta biyu a cikin sura ta biyu shine ar-raib. Yace zalikal kitabu la raiba fihi. Wanda ar-raib a'amu min ash-shakk, saboda ar-raib ana al-khawf wa shakk, tsoro da kokkonto a wuri guda. Duk inda kaji ana tsoro akwai rashin ilimi da tabbas a ciki. Idan ya kasance akwai kokkonto a cikin Qur'ani, bai yiwa ka bi Qur'ani ka riƙe shi kana mai samun kwanciyar hankali da natsuwa. Ko hanya an ka ce wannan hanya an taɓa dasa bam, har yanzu ba a tone shi ba, an ka ce za a bi, ba a san inda yake ba, ya gani. To wannan shine abin suke su damu da shi, ko da ma tushen su ko da ma yahudanci ne. Qad ja'at ash-shi'atu fil wujudi natijatan li hiqd al-yahudi banu an-nadiri wa banu qurayza wa qaynuqa in istahaqqu gilza nushu'uha min ibn sab'in kana man ibtala Allah bihi al-akwana falaqaba al-ali bil imami wa sabbaba al-khilafa fil islam. Tunda Shi'a daga yahudanci ne, aikin su guda, tashabahat qulubuhum. Allah ya ce wala talbisu al-haqqa bil batil wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun. Ibn Jarir ya ce la talbisu al-yahudiyyata wan nasraniyyata bil islam. Kar ku cuɗan yahudanci ilimi a ki aiki da shi, da kiristanci a ta aiki ba ilimi, da addinin aiki da ilimi, kar ku yi haka nan. Wa taktumul haka, sai ku ɓoye gaskiya. To kun ga daga wannan matsayi komi ya bayyana. Manufa 'yan Shi'a daga Qur'ani da arziki ga hannunmu su jiyo mana kwakwanto game da shi. Idan muka samu kwakwanto game da shi, mu muna bin abin da kwakwanto a ciki. Muna wa mu ba mai da kwakwanto ba, shi yasa an kai kotu. Idan an ka je kotu na an ka ce da shaidunka, ka kawo wani wanda kwakwanto a gare, in kana so ka gane wani abu, in alƙali tambaye ka ce kai ya an kai, sai ka ce to ni ranka ina ganin ko dai wannan ya fara bugun wannan, ko wannan ya fara bugun wannan, ko kai ashe saboda ka zo da au wanda take da shak, ina ganin wannan shi fara bugun wannan ranka ko wannan shi fara marin wannan. Ina shaidu an ka ce shi a shaidun ana sa dai a shika kenan.
Idan ka ce an akwai kokonto a cikin Alƙur'ani mai girma, saboda waɗanda suka ɗauko amana tun farko ka soke su a cikin adalarsu, ka nuna cewa ba su da mutunci, ka nuna cewa su ne mahi shirin al'umma, alhali su ne mahi alkhairar al'umma, kana nufin duk wanda ya riƙe Qur'ani ya kasance a cikin wani kokonto akan haka, ƙarshe dai zai ji bai samu madafa ba. Ta mai kace na madafa, sai ce nasu an da gaske, nasu an na gaske. Shi yasa suka kirkiro asama ƙarya suka jingina zuwa ga wasu daga cikin malaman da suka ce malaman su ne. Wannan shi ya taba ce min, ya taba zuwa wajena ya ce yana son mu yi magana da shi, sai ce a ba zan yi magana da kai ba. Ya ce saboda mi? Saboda ni ce saboda baka ansa ilimi sai daga ma'asumi. Ni ce to kai kuma ba ma'asumi ba ne, duk abin da zaka faɗa min wani ilimi ne. Kai yanzu ba ga cancanta an san ilimi daga sahabbai ba, kana cewa ba ma'asumai ba ne, ni zaka faɗa min yadda? Shi kan sai magana ta ƙare. Kun ga wannan magana ta farko kenan ko? Haka ɓangaren sunna, muna da wani abu wanda ya kai mana Qur'ani da sunna. Ku diba a cikin usul ahli sunna fil aqida, za mu ga abu na farko shine masdar al-aqida huwa kitabullah wa sunnati rasulih as-sahiha wa ijma'u as-salaf as-salih. Wa'annan su ne al-masdar al-awwal na ahli sunna a cikin aqidarsu. Idan aka taba Qur'ani aka ce Qur'ani bai tsayu ba, me da saura? In ka ce sunna ta tsayu, sunna ba ta tsayu ba da Qur'ani ba, domin da Qur'ani da sunna ba mu rabe su ba. Manzo da ce utitul Qur'ana wa mithluhu ma'a, a cikin riwaya wa ma ya'diluhu, ya ce an bani Qur'ani da wani iri ne. Menene ban da sunna? To idan ka taba Qur'anin, sunna ba za ta tsayu ba. Sannan idan ka ce to bari mu dawo ga sunna, sai aka ce waɗanda suka ɗauko ta sun kawo ta zuwa gare ka ba amintattu ba ne. Yawa musulmi, mahi alkhairin ɓangare a cikin isnadi ɓangaren sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam ke cewa fa inna hadhihi al-umma mu'azzamatun fil kutub al-mutaqaddima wa a'zamuha wa afdaluha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وقد نوه الله تعالى بذكرهم في الكتب المنزلة والأخبار المتداولة، ولهذا قال هنا: ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Al-Imam Malik ce wannan al'umma ai girma ce tun cikin littafin su gabata. Duk yadda suke da ɗabi'unsu da tahiyarsu da suturarsu duk an faɗi. Kamar da Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ambaci wannan a cikin littafi ne Hidayatul Hayara fi ajwabati al-yahudi wan nasara. Yace mahi alkhairin ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ce su ne mahi sharrin ta, ta yaya za mu anshi ruwaya su alhali mun yi watsi da ruwayar wani wanda ba a jehe shi da abun da ƴan shi'a suka jehe su da shi ba? Kuma sannan idan ka su ne mahi sharrin al'umma, ya za mu kasance mu ne mahi alkhairin ta? Gaskiya al-Imam Malik ya ce wannan kai bacin sahabbai sun yi nuhin bacin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Su ga sama ta ma yaro nisa sun ka ce bari mu ɓaci abokai don a ce ai mugun mutum ne. Da mutumin ƙwarai ne da abokan sun mutanen kirki. Mu ba cewa muka yi abokin barawo barawo ba ne. To idan aka taɓi ɓangaren sahabbai, kun ga an taɓi kuma isnadi. To al-isnad ɗin nan shine wasu da mu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka na an kai ko da ma tushe labari kana da an kai, wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Kaga kenan tushen labari kana da an kai. To baka na an kai, wasu gana maka Allah ya ga manzo Allah haka da ya gwada mu ni na faɗa mai. To kai in ka ce mana manzo Allah ya ce alaihi salatu wassalam, sai mu ce maka mi? Sai mu ce mun yadda. Shi yasa ku diba akwai su ɗariƙu ko irin ɗariƙun sufaye da sun ga irin wannan lamari na addini yadda malaman suna suka yi tsaye suka ba isnadi kariya, sai sun ka zo da wani hotline, sai aka ce ai shi shehi na iya haɗuwa da annabi kai tsaye wa tambaye shi hadisi kaza inganta ko bai inganta ba. Kwarai da gaske. To shine nan niya, shine nan tunda dai baka da cewa ka gan shi, ba gan shi ba, baka na an kai. To wai gaya maka dole ɗayan biyu, ko dai ka ce ga isnadi ko ka ce akwai ta hanya can daban. To yawan musulmi matsayin su game da sunnan manzan Allah alaihi salatu wasalam shine bata tsarinta ta hanyar bata isnadinta. Idan aka bata mana isnadin, shikenan sai mu ce duk abin da zai biyo ta hanyar wannan isnadin ba mu yarda da shi ba. Tun da mun ka diba dokokin aljarh da ta'dil, za mu ga irin wannan na sa a ki an sarwa mutum. To idan aka tafi waɗannan ababe guda biyu, to sai aka dawo ga ijma'in sahabbai din da tabi'ai da atba'u tabi'in. Mi an matsayin waɗannan wajen shi'a? Ba su anshi ruwa su ta Qur'ani ba da sunna ba, za su anshi wasu magana su san daban? Ba za su anshi wani abu nasu ba.
Shikenan gaba ɗai mu toshe aƙidar namu, 'yan Shi'a sun ruguje shi. Sai su mamu haka na hannu biyu, sai ce to yanzu me a gaskiya? Sai abin a gaskiya, ku zo ku anshi ilimi daga ma'asumai, shikenan. Yanzu don Allah da za a gaya mana 'yan Shi'a su ce mana a Qur'ani da aka hannunku da gaskiya ne, kuma isnadin ku isnadin gaskiya ne, tana yiwa mu ba abin da muke aka ne mu bi su. To ko kamfanin sadarwa a Najeriya da Etisalat ya zo, ko sabu ne ce sai ce "Now you are talking." Ka diba wani phrase ne. Wato kan misali ka zo ka sayi kaya na, sai ka ce min nawa, sai in ce maka 5,000, sai ka ce min a na sai dubu guda, sai in ce ai ta ya dai baka taya ba, wato yana kai tayin gaskiya. Sai ka ce to na sai dubu, sai ce to yanzu kai magana. Wato dazu mi haka ke da dazu ka yi kina a ba komi a dawo ga Etisalat, ko ba haka ba? To wannan ko da ma shi a matsayin gaba ɗaya, tsoro nake ji in ɗauko bayani mai tsawo don ga a dace kuma ya kasance ba a kai ƙarshe ba, ya kasance fa'ida ba ta kammala ba. Amma dai mun ji a taƙaice matsayin 'yan Shi'a daga Alkur'ani da sunan manzon Allah alaihi salatu wassalam, matsayi ne na a ruguje su, a bata su daga zukatan muminai, muminai su koma wasu da madafa, sai a ce to ku zo ga ma'asumai. Shikenan hanya ce ta wace sunna domin a taru a gihin Shi'a, wanda wannan insha Allah ba zai taɓa tabbata ba, saboda Allah subhanahu wataala ya kare wannan addini da isnadi. Da ka kawo mana sai mu ce sammi lana rijalak, faɗa mana isnadin hadisi. Da an yi magana hadisi, an yi magana isnadi, shi ke sai ka ji an yi kwata kes. In ka ce wane ya rawaito, sai mu ce mun san tarihi ne, mun san hadisi ne ya rawaito, mun san malami ne, mun san almajirai ne, mun san wanda ya rayu da shi, mun san wanda ba su rayu karni guda ba, ya an kai jiya, babu haɗuwa, babu waya, babu mi, shi ke maka ta ƙari. To lokaci ga lokaci ya tafi. Abin da zan rufe da shi a musulmi, idan mun fahimci wannan manufa ta 'yan Shi'a, kada mu bari ta tabbata. Muna iya ta tabbata ta hanyar sanin gaskiyar wannan addini, makanci tarihi ne daga malaman sunna, waɗanda su ne adda amana ilimi, su ke faɗa mana gaskiya, su ne ke kira zuwa ga Allah don ɗaya girman Allah, ba don wani abu na duniya ba. Allah subhanahu wa ta'ala muna mafaka. Akwai wasu 'yan takardu, ba ma kila ba lahi ba ne ina ce zan to waɗannan takardun mala ya taɓa rubuta wata muhadara game da ashi'atu fi Nigeria, kuma daga baya na rubuta ta a cikin baitukan waƙa. Kusan dukkan waɗannan aƙidu gaba ɗaya suna cikin kowane baiti na ɗauke da aƙida guda. Na wannan wanda malaka ya gabata ce ina so in sanar ne ga ɗalibai, abu yan uwa ɗalibai, ba ma kila za su amfani da wannan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, lallai ra'is ba shakka mun fahimci ra'is ne ba mar'us ba. To kun ga wannan wanda ya wakilci kenan, to ina ga wanda aka wakilta da ya zo. Takarda ta biyu ita ce fefan Abu Ahmad Muhammadu Sani Suleiman Harun daga garin Funtuwa. Zai yi magana ne dangane da alaƙar 'yan Shi'a da Ahlul Bait da matsayinsu dangane da su. Menene gaskiyar lamari? Kullum aka motsa za su ce mu muna bin tafarkin iyalan gidan manzon Allah. Menene gaskiyar lamarin? Bari mu kamar yadda Laraba ke cewa nutul qausa bariha. Bismillah akramakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara kasancewa ta cikin waɗanda za su gabatar da takarda a wannan majalisi da aka shirya mai albarka. A karan farko ina addu'a ga waɗanda suka tsara wannan majalisi, Ubangiji ta'ala ya musu kyakkyawan sakayya da gidan aljanna. An ce zan yi magana akan matsayin 'yan Shi'a game da ainihin iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To na shirya muqaddima Domin gabatar da su wane ne iyalan gidan manzan Allah, sannan matsayin 'yan Shi'a game da su da kuma matsayinsu game da 'yan Shi'a. To amma dai yanayin lokacin na ga dole kyara wannan mukaddima ta su wane ne iyalan gidan manzan Allah din sallallahu alaihi wasallam. Na san kila akwai takarda da ba mamaki tana da alaka da wannan, tunda mintunan da aka ba da ba su wuce 10 ba, yanzu ma na ci kusan biyu daga ciki. To kamar yadda aka yi bayani, 'yan Shi'a mutane ne waɗanda kusan suke yaudarar al'umma game da nuna soyayya da ƙauna ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan ka iya cewa ba su da wani abin da suka tasa a gaba kuma suke ƙoƙarin su yi amfani da shi sama da wannan, saboda kowa ya riga ya san al'umman musulmi ta duniya gaba ɗaya wato suna tsananin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan haka dole zai zama suna da ƙauna ga dukkan wanda yake da alaƙa da manzon Allah. Wannan yasa ƙungiyoyi daban-daban sukan yi amfani da damammaki daban-daban. Daga cikinsu akwai su 'yan Shi'a ɗin. Sukan yi ƙoƙari su nuna cewa su ne masoya Ahlul Baiti, sannan kuma Ahlul Baiti suna tare da su. Sannan a gefe guda suna ƙoƙari su ce ma Ahlus Sunna ba sa ƙaunar Ahlul Baiti. To wannan shubha ce wadda kusan suna jan mutane da ita sosai yadda ya kamata, domin duk lokacin da aka zo aka ce maka wane baya ƙaunar manzon Allah ko wane baya ƙaunar wanda yake da alaka da manzon Allah, to kai ma zaka ji baka ƙaunar shi in dai kana ƙaunar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. To amma da bincike bincike a cikin littattafansu ba tare da an je ko ina ba, sai ya bayyana a fili cewa ashe waɗannan maganganu da suke na cewa suna da alaƙa da Ahlul Baiti, babu shakka babu wata alaƙa da ta haɗa su da Ahlul Baiti, ko ta kusa ko ta nesa. Dalili ko shine, idan muka koma wajen menene Ahlul Baiti a wajen 'yan Shi'a, za mu ga jumhurin 'yan Shi'a sun iyakance Ahlul Baiti, wato ba mun koma ga ta'arifin ba ne, sun iyakance Ahlul Baiti akan cewa su ne waɗannan mutane da aka lulluɓe da mayafi a ƙarƙashin wata aya da ake ce ma ayatu tathhir, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wanda suka iyakance da farkon su shine shi kanshi Annabi Muhammad, sannan akwai Aliyu ibn Abi Talib da Fatima da Al-Hasan da Al-Husayn. To in dai har waɗannan su ne saboda su kuke gaba da Ahlus Sunna, to ya kamata mu san menene matsayinku a wajen waɗannan. Na iya karanto mana misali na kai tsaye wanda zai nuna mana matsayin su game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karan farko. Domin duk mutumin da kake ƙauna ya kamata a ce kyakkyawar magana ce tsakanin kai da shi. Ya kamata a ce in ma ka ji wani abu wanda aka jingina zuwa gare shi mara kyau, za ka ɗauki dukkan matakin da za ka ɗauka ka ba shi kariyar da ta dace, musamman kariya ta gaskiya. To amma sai mu Ahlus Sunna muka yi sa'a da aka yi bincike sai aka gane a cikin littattafai na su 'yan Shi'a ɗin da kansu sun rubuta, sun yi rubuce-rubuce na wasu maganganu waɗanda suke na suka ne ga shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma su kansu waɗannan iyalan gidan shi ɗin, musamman waɗannan guda hudun da suka ambata, Fatima da Aliyu ibn Abi Talib da Alhassan da Alhussein, duka sun yi suka zuwa gare su. Wanda idan har ya tabbata cewa sun yi sukar kuma sukar ta tabbata kuma su suka faɗa a cikin littafansu ba ƙage aka yi musu ba, wannan ya nuna cewa babu wata alaƙa tsakaninsu da ainihin wato iyalan gidan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Zan iya karanto mana nassi ɗaya ko biyu a cikin littafansu. Wato ainihin as-Saduq, wato ainihin a ƙarƙashin aya da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Wato mun san cewa wannan aya ta sauka ne game da Zaid ibn Haritha.
Sai suke cewa, kamar yadda Ar-Rida yake faɗa a cikin tafsirin wannan aya, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi gidan Zaid ibn Harisa cikin wani al'amari wanda ya je saboda shi. Da ya je sai iska matar shi tana wanka. Sai manzon Allah ya leƙa ya ganta tsirara, har ya ce: "Subhanalladhi khalaqaki", wato tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya miki wannan kyakkyawar halitta. To kaga a nan jingina wannan magana ga manzon Allah, kai ba ma jingina ta ga manzon Allah ba, ka jingina ta ga mafi kaskanta daga cikin mutanen da baka ƙauna, mutanen da baka ƙauna, mafi kaskanci daga cikinsu, ka jingina wannan magana zuwa gare shi, babu shakka ka aibata shi aibatawa mai girma. To ina ga manzon tsira wanda Allah madaukakin sarki ya aiko ma wannan duniya? Allah ya ba mu kariya. Al-Imam al-Majlisi yana cewa Amirul Mu'minin, wato Aliyu ibn Abi Talib, wato ainihin yana cewa na yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, baya da wani mai hidima tsakanina da shi sai ni. A cikin tafiyar ba mu da mayafi sai guda ɗaya, kuma shi ma baya da wani mayafi sai wannan. A tare da mu akwai Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai kwanta bacci, wato idan zai yi bacci yakan kwanta sai ya zama ni na shiga tsakaninsu da Aisha. Ga manzon Allah a kwance, ga Aisha, ni kuma ina tsakiya, muna kwance muna bacci. Wato ya namu baini wa baina Aisha, shi manzon Allah yana tsakiya kenan, Aisha na nan, Aliyu na nan. Mu duka ukun ya ce ba mu da mayafi sai guda ɗaya, kaga duka sun shige cikin mayafi ɗaya kenan. Idan manzon Allah ya tashi zai je qiyamul layl, sai ya ban mu a cikin mayafin da ni da Aisha, sai ya danna tsakiyar mayafin har sai tsakiyar ta haɗe da shimfiɗar ƙasa, sai ya tafi ya je ya ci gaba da qiyamul lailin shi. To kaga a nan wannan nasin wanda yana cikin Biharul Anwar, juz'i na 2 shafi na 40, yana nuni zuwa ga cewa na farko sun yi suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sun nuna baya da kishi. Tunda a ce Aliyu ibn Abi Talib matsayin shi na mutum wanda yake ya girma balagagge, manzon Allah ya zama yana cikin mayafi tsakanin shi da matar shi, wannan suka ne ga manzon Allah. Sannan a gefe guda suka ne ga Aliyu ibn Abi Talib, domin ya nuna shi ma baya da, wato bai da ma da addini gaba ɗaya. Domin idan da yana da addini, ko da ya yadda an yi wancan kwanciyar su uku manzon Allah na tsakiya, idan har manzon Allah zai tashi to ba zai yadda ya zauna tare da Aisha ba. Sannan abu na uku kuma suna nuna cewa ita Aisha da dama sun riga sun ce karya ce, sun ce kafira ce. To kenan suna nuna cewa Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya zauna a cikin mayafi ɗaya tare da ita, kenan ya zauna cikin mayafi ɗaya a bakin su tare da wa? Tare da kafira. Wanda wannan shi ma suka ne ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wannan dai sai mutum ya auna ya gashin suna ƙaunar a waɗannan mutane ko ba sa ƙaunar su. Sannan har ila yau, wato ainihin game da sauran iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda mun san baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaya daga cikin baffannin shi waɗanda suka musulunta. Ali ibn al-Husayn ya karanta fadar Allah maɗaukin sarki: "Man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Duk wanda ya zama makaho a nan duniya zai zama makaho a lahira, kuma zai zama ya fi bata daga ainihin tafarki. Duk da nan wani da aka karanta ayar sai hankalin shi ya tashi, ya ga shi makaho ne, an ce wanda ya zama makaho a nan zai zama makaho a can. To duk da aya ba tana magana akan makanta ta ido ba, tana magana akan makantar zuciya wadda mutum ya kaurace ma imani da Allah. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya tsare mu. To sai yake cewa wannan aya ta sauka game da Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda ammi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wannan matsayin suka jingina shi zuwa ga Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Wannan yana cikin Rijalul Kishi. Sannan Abdullahi ibn Abbas, wanda shine habru hadhihi al-umma, dan ammi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ainihin shi ma bai kuɓuta ba daga wannan zargin, domin sun rawaito daga Abi Abdullah Ja'far Sadiq cewa wata rana an ga yana dariya, sai yake cewa: "Hal tadruna ma adhakani? Kun san ko me yasa na dariya?" Qalu, sai suka ce: "La, ba mu sani ba, ba mu san abin da yasa ka dariya ba." Sai ce wai dan am, wato ainihin Ibnu Abbas ne ya raya cewa wato yana daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ce: "Alladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu", wato cewa waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsayu akan haka. Wato matsayi ne mai girma mutum ya ce Allah shine ubangijin shi sannan ya tsaya akan haka. Tunda wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: A kulli fil Islami qawlan la as'alu ahadan anhu ghayraka ko ba'daka, a cikin wata riwaya, cewa ka gaya min wata magana a musulunci wadda ba zan tambayi kowa ba, ma'ana wadatacciyar magana wadda za ta yi mu amfani duniya da lahira. Sai manzon Allah ya ce: "Qul amantu billahi thumma istaqim." Kai ce na yi imani da Allah sannan ka tsaya a haka, ma'ana imani da Allah sannan istiqama. To Allah ya ce: "Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Kaga nan matsayi ne mai girma, sannan sakamakon shi gidan aljanna. To sai yake cewa wato ainihin wai Abdullahi dan Abbas ya ce yana daga cikin waɗanda waɗannan aya ta shafa. To wai sai abin ya ba Ja'far Sadiq dariya, matsayin ɗaya daga cikin imamansu. Ma'ana riwaito wannan, duk da cewa duka waɗannan riwayoyi da ake ambatawa, mu a matsayinmu na Ahlus Sunna mun san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Mun san cewa an jingina ma waɗannan imaman ne, da yawan maganganun da aka jingina ba gaskiya ba ne cewa sun faɗe su. Wasu ne kawai suka zauna, waɗanda suke ƙwararru a fagen ƙarya, suka tsara maganganun kuma suka iya jingina su. Kun san ko yanzu ana yarfan siyasa ko akwai wanda ya ƙware, wanda kawai idan ana so a yi wata magana ɓatacciya, shi kamar kwangila ce gare shi, kawai za a kira shi a ce so muke mu ɓatawa ne, sai ya ce ta wacce fuska? Sai a ce so muke mi mai ƙagen da har bayan bayan shi sai abin ya bi shi. Sai ce to a bashi kwana 2, zai je yi tunani. In ya ƙago, ya ƙirƙiro, ya tsaro, to wallahi in ba a yi sa'a ba zai wahala a iya kankare mashi wannan abin sai Allah. Irin abin da ya faru ga Nana Aisha ko, Allah ya kara mata yarda, na hadisul ifki, wanda aka zo aka yi wajen wata guda bata ma san abin da ake ciki ba. Daga baya Ubangiji Ta'ala ya saukar da ayoyi ya tsarkake ta. Allah shi ba mu kariya. Da haka nan wannan yana nuna cewa ba sa ƙaunar iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. ‘Ya'yan Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib, wato ainihin akwai Muhammad ibn Hanafiya, ko daga cikin jikoki kenan, wanda shi Muhammad ibn Hanafiya shine Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, dan uwan Alhassan da kuma Alhussein. Lokaci ya yi ko? To insha Allah ta'ala zan tsaya a nan. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Abinda ne kuskure kuma na roƙon Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
Masha Allah, Mala Abu Ahmad, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu takarda ta gaba ita ce wadda Mala Idris Garba zai gabatar, lecturer a kwalejin Sokoto State Polytechnic da ke nan Sokoto, kuma mataimakin shugaban wannan cibiya ta Ahlul Baiti was Sahaba. Zai magana ne dangane da matsayin wato ƙungiyar Shi'a dangane da Ahlus Sunna da shugabanninsu. Bismillah, akramaka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، manyan baki, 'yan uwa ɗalibai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saninmu ne cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sannan ya kallafa muna bin sunnansa. Sannan bayan haka ya tayar da masu taimakonsa, su ne sahabbai waɗanda za su taimake shi domin isar da wannan da'awar. Sa'annan da duk wanda ya karɓa wa kiran da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi, to shi na ke ce ma Ahlus sunna wal jama'a, ko su ne gaba ɗaya ke ce ma Ahlus sunna wal jama'a. To Ahlus sunna wal jama'a, 'yan Shi'a sun yi musu wani irin kallo a yayin da suka laƙaba musu wasu laƙubba da suke amfani wurin kiransu da su. Wannan 'yar takaitattar takarda za ta ba da wani ɗan haske ne kawai a kan su matsayin Shi'a a wurin Ahlus sunna da kuma shugabanninsu, wato yaya ne suka ɗauke su, menene matsayin Ahlus sunna a wurinsu. To na farko, sanin cewa ya ƙunshi Ahlus sunna da kuma Shi'a, to me ake cewa sunna? Sunna kamar yadda malamai suka ba da bayani a kai, idan aka ce sunna a taƙaice na nufin halaye daɗa kyawawa ne ko kuma miyagu ne, da kuma wata hanya daɗa wannan hanya ta ma mugunya ce ko kuwa hanya ce ta ƙwarai. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yunqasa min ujurihim shay. Wanda ya fito da wata hanya, man sanna sunnatan, ba wanda ya kago wata sunna kamar yadda yan bid'a ke cewa ba. Man sanna, wato wanda ya rayar da sunnatan, wata sunna, qad umitat, wadda aka kashe. Dama sunnan na nan, amma da sai aka fita batun sunna, ba aiki da ita har ta mutu aka bar majinta. To sai wani ya zo ya rayar da ita. To wanda ya rayar shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya aiki da wannan sunnan, to yana da ladan wanda ya aiki da wannan sunnan ba tare da an rage ladan shi wanda ya aiki da sunnan ba. Shi yasa Sheikh Uthman ibn Fodi rahimahullah sai ya rubuta sunna littafi cewa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah, wato rayar da sunnonin za a yi, dama sunnoni suna nan, ba kagowa kamar yadda 'yan bid'a wasu ke cewa ba. To sa'an nan idan aka yi maganar sunna kuma a wurin malaman hadisi, suna nufin duk abin da aka cirato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na maganar da ya faɗi ko aikin da ya aikata, ko kuma wani aiki da wani aikata, ko wata magana da wani ya faɗi ya tabbatar ya amince da wannan maganar bai musu ba, ko kuma ya yaba ma wannan aikin da aka yi, ko kuma ya daƙile. To su wane ne Ahlus sunna? Ibn Hazm rahimahullah yana cewa Ahlus sunna waɗanda za mu ambace su mu sanar cewa su ne kaza a cikin littafinmu, yana nufin Alfisal, littafin Alfisal, ya ce su ne ma'abuta gaskiya, waɗanda duk ba su ba to 'yan bida'a ne. To su wane ne? Ya faro da masu gidan Ahlus sunna, ce to su ne sahabbai, jinka Allah ta tabbata a gare su, da kuma duk wanda ya bi tafarkin su, da kuma malaman hadisi, malaman fiqihu ne, waɗanda suka biyo tsara bayan tsara har zuwa tashin alkiyama. To su ne ake ce ma Ahlus sunna. To saboda haka duk wanda bai samu kansa cikin wannan jirgin da Ibn Hazm ya siffanta ba, to ba za a ce mai Ahlus sunna ba. To idan mun ji sunna da kuma Ahlus sunna, saboda haka duk inda za mu yi magana cewa Ahlus sunna, to waɗanda ke cikin wannan jirgin su ne muke da su ne muke nufin su. To Shi'a ita kuwa fa, idan aka ce Shi'a ga harshen Larabci ana nufin masu goyon baya, sannan masu taimako, sannan waɗanda suke keɓaɓɓun wani mutum ne. Na ka ce fulani min shi'ati fulan, ana nufin min atba'ihi, yana cikin mabiyarsa, min ansarihi, yana cikin mataimakansa, min a'awanihi, har yanzu yana cikin rundunar taimakonsa, min khassatihi, yana cikin keɓaɓɓunsa wanda suke tafiya don cimma wata manufa. To amma idan aka ce Shi'a a wurin malaman shari'a, wato istilahan, malamai sun ba da ta'arifin Shi'a daban-daban.
Ibn Hazm al-Andalusi har yanzu abin da yake cewa waɗanda ake ce ma 'yan Shi'a, sai ya ba da ma'auni, ya ce man wafaqa shi'ata fi anna Aliya radiyallahu anhu afdal ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya goyi bayan 'yan Shi'a cewa Ali ibn Abi Talib shine mafifici gaba ɗaya bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, wa haqqihim bil imamati wa waladihi min ba'di, kuma shine fi cancanta da khalifanci bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan da 'ya'yansa kuma su 12 ɗin nan, to duk wanda ya bi su akan haka fa huwa shi'i, to shi ake ce ma ɗan Shi'a. Ko da ya saba wa 'yan Shi'a a cikin duk abin da malamai suka saɓani a ciki, inda ya goyi baya cewa Ali shine mafifici bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, to ya zan ɗan Shi'a. Amma in ko yana goyon bayan 'yan Shi'a duk saɓanin da malamai suka yi, amma kuma bai goyi bayan su akan cewa Ali ibn Abi Talib shine mafifici bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce to wannan hishe shi ba dan Shi'a ba ne. Don gaba ɗaya tushen shi'anci shine al'imama, shugabancin Aliyu kawai tushen shi'anci kenan. Saboda haka wanda bai yarda da wannan ba yana tare da Ahlus Sunna cewa a'a, Ali ibn Abi Talib ba shine mafifici bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, to ko da dace da 'yan Shi'a wasu aƙidoji, to hishe shi ba ɗan Shi'a ba ne. Tarifin da Ibn Hazm ya bayar kenan. Ibn Hajar rahimahullah shi ma ba da irin wannan ta'arifi din, yana cewa at-tashayyu mahabbatu Aliyin wa taqdimuhu ala sahaba. Son a ya ba da rukuni guda biyu, ga son Ali sannan kuma fifita shi akan sahabbai gaba ɗaya. To wanda ya cika waɗannan rukunan, to sai a ce ya zama ɗan Shi'a. To daɗa hawa hawa na akwai wanda ke wuce wuri da kuma wanda ke takaitawa, al-muqtasid, zalimun li nafsihi, sabiqun bil khairat, to duk suna nan kuma mataki mataki ne. To saboda haka ana magana 'yan Shi'a ɗin, to waɗannan su ne ake nufi da 'yan Shi'a. Amma kuma shi'ancin ya kasu kashi kashi. Shi ne sa malamai suka fidda ta'arifi wanda zai zamo zaɓaɓɓe ga cewa 'yan Shi'a ɗin nan su ne kaza. Imam Zahabi cikin littafinsa Al-Mizan fi Naqdi ar-Rijal sai ya zo da kashi uku na 'yan Shi'a idan za a ba da bayanai akan 'yan Shi'a. Ya ce akwai at-tashayyu wa huwa taqdimu Ali ala Uthman faqat. A ce Ali ibn Abi Talib shi ya fi cancanta da shugabanci bisa ga Uthman. To wannan har tsakanin Ahlus Sunna akwai wannan saɓanin tsakanin Ahlus Sunna, sai dai yawanci sun tafi akan cewa Uthman shine mafifici akan Ali ibn Abi Talib. To irin wannan tashayyu ne aka samu tun lokacin sahabbai. To wannan kuma tashayyu lugatan ne, don lokacin gaba ɗaya babu wata ƙungiya. Sannan akwai at-tashayyu ma'al ghulu, shi an ci tare da zurfafawa fi zamanin salaf, tun lokacin salaf din, wa urfihim da kuma al'adarsu, huwa al-kalam ala Uthman wa Zubair wa Talha wa Muawiya wa ta'ifatun mimman haraba Ali radiyallahu anhu. Shine gabatar da Aliyu ko kuma yin maganganu abin da miyagu akan Uthman da kuma Zubair da Talha da Muawiya da duk wasu waɗanda suka yaƙi Ali bin Abi Talib, ba tare da cewa wata ƙungiya ce ga ta ana bi ba. To sai kashi na uku, Imam Zahabi ya ce a tashayyu ma'al ghuluw fi zamanina wa urfina. Menene shi an ci a lokacin mu? Wani lokaci yake magana? Hijira na da shekara 784, idan ban mance ba Dr. Almiza ya rasu. Na'am. 748. Na juya huɗu da takwas ɗin. 748 shi Imamu Zahabi ya rasu. To lokacin ne yake magana fa a zamaninsu. To menene shi an ci a zamaninsu? Wa huwa takfiru Uthman wa Zubair wa Talha wa Muawiya wa ta'ifatun min maharab Ali radiyallahu anhu wa tabarru'u min ash-shaykhayn. Zagin waɗannan bayan alkafirta su, Uthman ibn Affan da Zubair da Talha da Muawiya da duk waɗanda suka yaƙi Ali, tare da yin jifa da biris da watsi da Abubakar da Umar, babu ruwansu da su. To waɗannan su ne 'yan Shi'a na gidi, kuma su ake ce marafida, kuma su isna ashariya, Kuma yanzu duniya zan iya cewa gaba ɗaya su ne ma, babu wasunsu sai waɗannan. Saboda haka wasu malamai ma suka ce ka a ce musu Shi'a, a ce musu Rafida, haka suke ce musu. To idan muna magana akan 'yan Shi'a, to waɗannan Rafida muke magana akan su. To sai mu zo akan meye matsayin Shi'a ɗin a wurin matsayin Ahlus Sunna a wurin 'yan Shi'a. Na farko, akwai wani lakabi da suke musu, ba sai sun ce Ahlus Sunna ba, da sun faɗi wannan lakabin su sun san ko da wa suke. Suna ce musu Nasib. To an ce annawasib a wurin Ahlus Sunna su ne Khawarijawa, waɗanda suke zagin Ali ibn Abi Talib, suna la'antarsa, ba su ƙaunar shi. Amma su Ahlus Shi'a idan suka ce nawasib, suna nufin Ahlus Sunna, wato su ne waɗanda suka kafa ma Ahlul Bait adawa. Su gare su fa suna ganin Ahlus Sunna su ne masu adawa da Ahlul Bait. Saboda haka su suke ce ma abin nan nawasib. Abinda wannan ke cewa Aljaza'i Al-Mufid, wanda suke ce ma Hurru Al-Amili, yake cewa annan nasibi huwa alladhi nasaba al-adawata li shi'ati ahli al-bait alaihim assalam wa tadhahara bil wuqu'i fihim. Duk wanda ya kafa kiyayya ga Ahlul Bait, to shine muke ce ma annawasib. Saboda haka sai suka yi amfani da wannan lakabin domin su ɓadda bami. Sai na biyu, akwai tarifin iman inda Shi'a. Me suke nufi da imani? Kai dan sunna, ka auna ka gani, shin kai mumini ne a wurin 'yan Shi'a? Abinda At-Tusi ke cewa, idza salaka sa'ilun wa qala laka mal iman, faqul huwa tasdiqu billahi wa bir rasul sallallahu alaihi wasallam wa bima jaa bihi rasul wal a'immatu alaihim assalam. To al a'imma ithna ashariya, kai imani da abin da suka zo da su? Idan ba kai imani da wannan ba, tushen kenan. A hada cewa imani da Allah da manzo Allah, wannan alaba ga barewa ne don sabara don halbi barewa. Amma abin da manufarsu ala imma din, to duk ba kai imani da abin da a'imma suka zo da su ba, kai gaba ɗaya ba mumini kake ba. To in an ce ku zo ku zo na zauna bisa ga teburi guda don ku haɗa kai ku yi aiki, kuna ganin yana daidaita? San ba zai daidaita ba. Sannan har yanzu suna ganin cewa istibahatu amwal Ahlus Sunna, ilahu Ahlus Sunna ghayr ilahi Shi'a, Allah su daban, Allah ku daban. Suna cewa duk Allah da Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzonsa, kuma Abubakar shine khalifan wannan manzon, to wannan Allah ba shi Allah su ba, wannan annabi ba shi annabin su ba. Sannan suna halartar da abin nan jine na Ahlus Sunna duk gaba ɗaya. A kashe Ahlus Sunna ba komai ba ne. In dai dan Shi'a zai kashe Ahlus Sunna, shi jinin shi bai zuba ba, to babu komi. Don su gare su jinin Shi'a mutum ɗaya ya fi jinin Ahlus Sunna 1000 a gare su. To abin da suka laƙaba ma abin nan Ja'far Sadiq kenan, cewa in za ka kashe Ahlus Sunna ba a kashe ka ba, don jininka ya fi dubun Ahlus Sunna, to ka kashe shi. Amma in ka san za a kashe ka wurin kashin sa, to wannan kakka kashe shi. Sannan har yanzu suna halartar da suna abin nan hana yin auren Ahlus Sunna da kuma sallah bayan su. Duk sallar da za su yi bayan ɗan Ahlus Sunna, to taƙiyya ce kawai. Sannan kuma ba su aure Ahlus Sunna. Har in za su aure su, za su aure su ne domin su shi'antar da su. Saboda haka duk matan da ɗan Shi'a ya aura, yayyayyayyay bata zai shi'an ba, to a ƙarshe rabuwa da ita zai yi, ko kuma haifi 'ya'yan da su za su yi shi'an. Inda tana haifa mai, tana mai ƙyanƙyasa suna shi'anci, to a ita ta zauna, ko da bata shi'anci ba dai an more ma rayuwarta. Amma in ba haka ba, sai dai su rabu, in ba haihuwa take ba kuma ba ta Shi'a. Sannan Ahlus Sunna a wurin 'yan Shi'a kafiri ne. Me ya kafirta shi? Domin ya yi ridda da tatsuniyan Gadir Khum, cewa bai yadda da wannan tatsuniyan ba. Yanda su suka saka tatsuniyar ba haka take ba. Sai dai manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗi mun imani da shi, amma su yanda suka saka, in ba kai imani da shi haka nan ba, to riddan da kai kenan. Saboda haka kai ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne, kafiri kake gare su, kafirin ridda, sannan kuma najasa kake a gare su. To sa'an nan na abu na 10 shine taksilu amwalil ahli sunna. To shi in kafiri ya mutu, kai dan sunna za ka yi mai wanka? Ba za ka yi mai wanka ba. Saboda haka shi ma Shi'a idan nasibi ya rasu, shi ma ba zai mai wanka ba, don kafiri yake a gare shi. Saboda haka in dan uwan wani, in wani na Shi'a, dan uwansa na sunna, to in ya mutu, a'a, Sai dai waɗanda a can layin su su yi mai wanka, amma shi ba zai mai ba. To mafi muni a ƙarshe, abin nan nukta ta 11, addu'a akan mamaci. Idan shi ɗan sunna ya mutu, ɗan shi'a zai zo ya mai sallah, sannan zai mai sallah, wacce addu'a ce zai yi? To abin na Alƙummi, abin da yake cewa wa idza kana al-mayyit mukhalifan, ɗaya daga cikin lakubban ahli sunna kenan mukhalif, shine ya ce idza kana al-mayyit mukhalifan fa qul fi takbir rabi'a, kabbara ta huɗu ta ƙarshe ga sallar mamaci, ya ce ga addu'ar da zaka yi: Allahumma akhzi abdaka wa ibna abdika hadha, Allahumma aslihi narak, Allahumma azhiqhu alima iqabik wa shadid uqubatik wa awridhu naran wa wamla jawfahu nara wa dayyiq alayhi lahda. Fa idza kana mu'adiyan li awliyaik wa muwaliyan li fa innahu kana mu'adiyan li awliyaik, wa maqiyin Ahlul Bait ne. Abin da yake ce ma Allah kenan, wa muwaliyan li a'daik, kuma ya rungumi maƙiyanka kai Allah, su ne sahabbai da kuma sauran tabi'ina lahum bi ihsan. Yana cewa Allahumma la tukhaffif anhu al'azab wasbub alayhi al'azab sabba, fa idza rufi'a janazata faqul Allahumma la tarfa'hu wa la tuzakki. Abinda Alqummi yake cewa kenan idan dan shi'a zai tsaya bisa ga abin nan gawar abin nan ahli sunna. To irin wanda a haka yana yiwuwa a ce ku zo ku zauna bisa ga tebura, haɗa abin nan baki don a ta da da'awa, kowa dai a bar shi bisa ga matsayi ne? Yana yiwuwa? Bai yiwuwa gaba ɗaya. To saboda haka matsayin da suka ɗauki ahli sunna kenan. Sannan jagororin ahli sunna gaba ɗaya, a'immatul arba'a da sauransu, su ma wannan matsayin suka bi da shi. To saboda haka suna cewa idan ka fatawa ta same ka, Malik na gari, Abu Hanifa na nan, Ahmad ibn Hanbal na nan, ko da Shafi'i na nan, in baka samu wani ɗan shi'a imam da zaka tambaye shi baka je ka tambaye su. In ka je ka tambaye su, duk fatawar da suka baka, to ɗauki kishiyar wannan fatawar, ita ce daidai. Matsayin da suka ɗauke su kenan, cewa su ma ɗin munafikai ne, ai ba yarda aka yi da su ba. To anan ne zan ajiye turun magana, na riga na ce lokaci na. Abin da na faɗi daidai, Allah ba mu lada da ke ciki. Kuskuren da ya faru ga bayani kuma, Allah ya hidda wannan kuskure a cikin zukatan masu saurare, ya fi mini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.